Wannan shine mahallin bincike. Amma dai nassi ya zo na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin kashe ta akwai lada. Kuma ya ce da muna yara an gaya mana wata kissar cewa wai lokacin Annabi Ibrahim da kafirai suka yi ƙoƙarin ƙona shi, wai ita ce ta kunna wuta. Ya ingancin wannan magana? Eh, an faɗi wannan, kuma gaskiya ahadina da shi ba'id, ba zan iya tunawa ba gaskiya ingancin wannan. Amma ƙwarai an faɗa, kuma ina kyautata zaton a kitabu Badi'il Khalq na tuna cewa Ibn Hajar a kissar Annabi Ibrahim ya kawo ta, amma gaskiya na manta abin da ya faɗa na hukuncin wannan. Insha Allah in na duba insha Allah a tuna mun sai in duba in sanar. Sannan na biyu, hukuncin basmala a cikin sallah da yayin da mutum zai fara karatun sura. Allah ya ƙara karama, amin.
Amin.
Ne hukuncin yin basmala a cikin sallah shine a yi ta amma a asirce, dan ba a ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana ta ba. Amma kasancewar bai bayyana ta ba, a hadisai da suka zo na buɗewarsa na karatu da yake fara buɗewa da alhamd, ya nuna kan cewar basmala ɗin da yake yi wato yana asirta ta ne. Kuma da yake ana bambanta karatun, haka zalika lokacin karatun sura shi ma yana yin basmala kuma yana asirta ta. Duk tafsilin wannan yana cikin hadisan da muka karanta a cikin karatunmu na Bukhari da na Izziya. Ka iya komawa sai ka ji ƙarin tafsil a cikin wannan mas'alar. Amma dai wannan shine kulasar amsar. Ana yin basmala a farkon karatun Fatiha amma a asirce, kamar yadda yake mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Haka zalika ana yi bayan karatun, kafin a fara karatun sura, shi ma a asirce. Duk wannan mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal ne. Dalilan matsalar kuwa mun ambata su lokacin da muka yi karatun Izziya da karatun Bukhari, a iya komawa a ji insha Allah. To sannan wannan ya ce ina wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ji kan hajiya, amin. Dan Allah malam, kaninmu ya bar gida sama da sati 2, har yanzu ba a san inda yake ba. Muna buƙatar addu'ar Allah ya dawo da shi cikin amincinsa, amin. Allah ya dawo da shi, Allah ya kasance tare da shi, Allah ya jibince shi, Allah ya jibinci lamarinsa, Allah ya ba shi kariya, ya dawo da shi cikin 'yan uwansa da iyalansa. Alaikum salam. Ya ce na gode, Allah ya cika burin malam na kammala tafsirin Alkur'ani da yake, amin. Allah ya amsa.
A wannan maganar kakan nan, Imam Bukhari ya kawo shi a kitabul Hadith al-Anbiya.
Ina?
Hadisi na
A cikin Hadithul Anbiya.
Ya ce anna Rasulullah an
An Ummu Sharik.
Amara da ƙatar al-bazar wa qala
Kana yanfuku alaihi salam.
ala Ibrahim alayhi
Eh, to abin da ya zo, na'am, jazakallahu khairan malam Uzair, cewa hadisin Ummu Sharik cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarnin da kashe tsaka, da cewa ya kasance yana hura wuta ga wutar da aka rura ta ga Annabi Ibrahim. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarnin da a kashe jinsin. Saboda haka jinsi ne kenan wanda yake, kun ga akwai shaidanci tare da jinsin, akwai ƙiyayyar Khalilur Rahman a cikin jinsin nasu. Shi yasa mu ma dole mu kita, mu kita, mu kashe ta. Kuma ka san yawanci irin waɗannan aljanu suna, shaidanu aljanu suna shiga cikin irin waɗannan dabbobi.
An ce tana haddasa shinkafa. Tana zuwa ta sa
Ta sa
ta sa jelarta a cikin wuta. Ta yi zafi sai ta hau kan ciyawa.
Sai ta hau kan ciyawa. Ko ta sa poison a cikin abinci. Dama tana da guba a bakinta. Na'am, ai duk abin da dama ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na wato a gusar da shi, to akwai sharri tare da shi. Na'am. Na'am.
To, dan dai kai dan Dammam ne, bako ne kai. Na ce dan dai kai dan Dammam ne, bako ne, da ba dan haka ba na ce karatun saki zai zo. Idan mutum ya rubuta saki a mazhabar Malik, mutum in ya rubuta saki yana da hali biyu. Wanda ya rubuta saki ga matarsa da niyyar cewa saki ne yayi, ya riga ya zartar cewa saki ne, to ta gani bata gani ba, saki ya abu. An kai mata takarda ba a kai mata ba, saki ya abu. Tsakaninsa da Allah ya riga ya san ya sake ta. Kamar ya furuci ne ya ce ni dai na saki matata wance, ko ba a gaya mata ba, tsakaninsa da Allah ta saku. In ya rubuta saki yana mai azama akan saki din, to saki ya afku. Amma in ya rubuta saki da niyyar cewa to bari ya shawara ko kuma bari ya tunani, ya rubuta saki din ya ajiye, to saki bai afku ba in bata gani ba. Amma in ta gani, saki ya afku. In ta gani, saki ya, in bata gani ba, saki bai yiwu ba har sai lokacin da ya karrara, da ya tabbatar. Idan kafin ta gani ya ɗauko takardar ya ce kai ai na fasa sakin, ya yayyaga ta, shikenan an huta. In kuwa bata, in ku ta gani sai ta ce na, sai ta kawo masa takardar saki, ya ce ka rubuta min saki, ya ce ai shawara nake, wannan shawara ta ba ta yi amfani ba, ta riga ta saku. To wannan shine tahririn mazhabar Malik akan wannan, kuma gaskiya ni da shi nake fatawa. Na'am. Dan kar ku ce innamal a'malu binniyat, ce to ai mutum da ban yi niyya ba saki bai afku ba. Ina, saki ya riga ya afku a mazhabar Malik, wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karɓan addu'ar bayinka. Allah ka sanya mu cikin wanda kake karɓan addu'o'insu. Allah ka ba mu muwafaka da wannan inda ijaba a cikin wannan sa'a mai albarka. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka ji kanmu, ka ji kan magabatanmu. Allah ka shirye mu, ka shirye zuriyarmu. Allah ka kyautata rayuwarmu, ka kyautata bayanmu. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu. Allah ka sanya albarka a iliminmu. Allah ka sanya albarka a ayyukanmu. Allah ka sanya albarka a zuriyarmu. Allah ka sanya albarka a cikin ayyukanmu. Allah ka sanya albarka a arzikinmu. Allah ka sanya albarka a cikin iyalanmu. Allah ka ba mu kariya daga dukkan bala'i. Allah ka ba mu afiya a cikin rayuwarmu da addininmu da jikinmu da iyalanmu da dukiyoyinmu. Allah muna roƙonka ka ba mu kariya daga uquba. Allah wanda suka yi mana wasiya mai musu addu'a, Allah ka biya buƙatunmu. Allah waɗanda suke da jarabawa a gabansu, Allah ka ba su nasara. Masu neman aiki, Allah ka azurta su. Masu neman aure, Allah ka yassare musu. Akwai ma'aurata waɗanda suke da saɓani a tsakaninsu, Allah ka daidaita su. Allah waɗanda suke za su yi tafiya, Allah ka kasance tare da su. Allah ka ba su nasara a cikin tafiyarsu. Allah waɗanda suke ribatattu a hannun azzalumai, Allah ka kuɓutar da su. Allah ka ba mu shugabanni masu albarka. Allah ka sanya kyakkyawan shugabanci a wannan ƙasa tamu. Allah waɗannan waɗanda suke neman zaɓe a wannan karo, muna roƙonka Allah ka danƙa mulkin ƙasar nan ga mafi soyuwar su gare ka. Allah ka zaɓan mana wanda yake shine mafi soyuwa a gare ka. Allah kuma ka shiryar da tunaninmu da ƙoƙarinmu a wajen taimakon wanda yake shine mafi soyuwa a gare ka. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka yaye mana dukkan bala'i. Allah ka inganta tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah ka inganta zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah wannan musiba ta yaƙin Ukraine da yake nema ya mamaye tsanani a cikin duniya, Allah ka amintar da mu. Allah ka sanya mana aminci. Allah ka sanya mana aminci daga sharrin da ke biyo baya na wannan yaƙi. Allah ka yi mana maganin hauhawar farashi. Allah ka yi mana maganin karyewar tattalin arzikin ƙasarmu. Allah ka inganta tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah muna roƙonka ka jibince mu. Allah ka shirye mu cikin wanda ka shiryar, ka yi mana afuwa cikin wanda ka yi ma afuwa, ka jibince mu cikin wanda ka jibinta, ka albarkance mu a cikin abin da ka ƙaddaro mana, ka sarrafar da mu daga sharrin abin da ka ƙaddara mana. Allah muna roƙonka kariya daga dukkan azaba. Allah muna roƙonka ba mu cikawa da imani. Allah ka inganta mana addininmu. Allah ka tsare sunnan manzanka a wannan ƙasa tamu.
Allah, masu ƙoƙarin yaɗa sunnan manzanka sallallahu alaihi wasallam, Allah ka karfafe su da ƙarfinka, Allah kuma ka sanya mu a cikin su. Allah, waɗanda suke yaƙi da sunnan manzanka, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka karya su da ƙarfinka. Allah ka ba da nasara ga sunnar annabinka sallallahu alaihi wasallam da wannan addini naka. Allah kuma ka sanya mu a cikin masu taimakon wannan addini naka, ka sanya mu a cikin jagorori ga masu tsoron Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Malam Ismail.